Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi! Wani babban al'amari da ba ku sani ba bayan mutuwar Fulani ta cikin shirin fim ɗin Labarina, wanda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu bayan mutuwar Fulani ta cikin shirin fim ɗin Labarina, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito sun yi suna ta maganganu akan Aminu Saira domin abin da ya yi samsam bai dace ba, wanda babu shakka wasu da yawa makallata shirin fim ɗin Labarina bayan mutuwar tata, abin da Aminu Sairan ya yi, sun yi matuƙar kuka, haka zalika kuma sun yi matuƙar tsokaci a kai. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu saka muku wannan cikakken bidiyo domin ku tsaya ku saurara ku ji abin da ya faru a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan bidiyo, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, a halin yanzu wani babban al'amari wanda ya kamata ku tsaya ku saurara bayan mutuwar Fulani ta cikin shirin fim ɗin Labarina, wanda a yanzu haka magoya bayan kallon shirin fim ɗin Labarina suka fito suka yi ta maganganu akan Aminu Saira domin abin da ya yi sam bai dace ba bayan mutuwar tata, domin a halin yanzu duk wanda ya tsaya ya saurara tabbas zai tabbatar da cewa Aminu Saira ya yi abin da bai dace ba. Kamar yadda a yanzu haka ga wannan bidiyo, mai sauraro, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji abin da Aminu Saira ya aikata bayan mutuwar Fulani ta cikin shirin fim ɗin Labarina ɗin. Ga wannan cikakken rahoto ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Maganar gaskiya, Darakta Aminu Saira da shugabannin kamfanin Saira Movies ba su kyauta mutane, ko in ce ba su kyauta wa kansu ba, sannan sun ba mutane da dama mamaki. Yanzu fi sabilillahi, kamar da ake ganin Malam Aminu Saira, a ce babbar jarumar shi wacce take playing role, babban role, ta rasu, a ranar ta rasu aka yi jana'izanta, a ranar kuma za a ci gaba da haska wannan fim ɗin na Labarina. A je a haska, a je a ɗaura shi ta ko'ina kamar da aka saba ana kallo. Ai ko ba komai, ko ba komai, ko bai taɓa samun ko sisi daga gare ta ba, ko daga sanadiyar role ɗin da take taka mashi ba, ya kamata a ce ya ɗaga mata ƙafa, ya ɗaga ƙafa har zuwa wani lokaci, ko da ya postpone ne zuwa wani satin ya ɗaura wannan fim. Amma a haka ana cikin jimami, ranar da aka bizne ta, ranan bayan Allah nan suka je suka ɗaura fim ɗin Labarina ci gaban shi a YouTube da ko ina kamar da suka saba. Wannan halacci ne? Na shiga comment da yawa a YouTube channel da ko ina, na ga irin commenting ɗin da ake yi, mutane suna commenting suna Allah wadai da wannan lamarin. Tun a nan za ku tabbatar da cewa wannan masana'antar ta Kannywood, kawai idan kana lokacin ka yi amfani da dama ka gama da iyayenka lafiya, ka gama da 'yan uwanka lafiya, ka gama da mutane da masu kallo lafiya, domin wannan masana'antar ba ta da kara, sam ba ta da kara, sam ba ta da kara. Idan kana raye kake da amfani, idan ma baka mutu ba, kila rashin lafiya ta zo maka ko wani abu wanda an san baka da amfani, to baka da sauran mutunci da daraja irin mutanen nan. Saboda haka wannan ma ya zama izina gare ku. Haka lokacin Malam Na Ta'ala ya rasu, ba kowane ɗan Kano da ka gani ba ya je gaisuwan nan. A hakan za a ci gaba kenan. To wannan masana'antar, tun daga matan masu ɗagawa da mazan masu waɗanda suke da dama, su bi a hankali indin wannan masana'antar. Idan kana raye za a iya ma komai. Yanzu haka akwai wata jaruma ta shirin Labarina wadda an santa, ba zan faɗa muku sunanta ba sai na yi bidiyo a kanta, wadda yanzu haka tana kwance a hannun Allah, tana kwance ba ta da lafiya.
Amma an kasa mata komai. Wannan wani irin rashin imani ne? Wannan jaruma ita ma ita kanta jaruma ce kuma a shirin fim ɗin Labarina. Wallahi tana asibiti, tana neman ɗauki, tana neman alfarma, tana neman agaji na gaggawa musamman daga mutanen masana'antar Kannywood, amma an yi biris kamar ba a san ana yi ba. Wannan wani irin rashin imani ne? Wannan wace irin sana'a ce? A haka za a tafi? Kenan abin da mutane ke magana akan wannan masana'antar haka ne. So jarumai mata da maza, wallahi ku karatun ta natsu. Kusan wannan masana'antar, wallahi idan kana raye za a yi ma wani abu. Saboda haka ka daina wani ɗagawa ko kuma wani jiji da kai lokacin da kake da tauraron ko kuma wani abu can daban. Duk lokacin da za a ce an daina yayinka, wallahi ka shiga uku. Kana gani ana yi da wani, kana ganin ana yi babu bayan da za ko wani aka kira a yi ma alfarma ko wani abu, wallahi ba za a yi ba. Saboda haka wannan jarumar zan yi bidiyo akan ta wadda ce muku ba ta lafiya, kuma ta shirin fim ɗin Labari Na ce, amma har yau magana da nake muku babu wani agaji da aka kawo mata akai, babu wani, kuma tana cikin matsanancin rashin lafiya, kuma tana taka role babba a wannan fim ɗin. Kadiba fa. To Allah uban sake ita kuma Jidda Muhammad, Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata, ya mata afuwa. Kyawawan halayenta su riske ta can. Allah ka yi mata afuwa, ka gafarta mata, ya kuma kyautata mu idan ta zo. Hai.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu, wanda a magoya bayan shirin fim ɗin Labari Na a yanzu haka sun fito suna ta cece kuce akan wannan lamari, domin mutane da yawa suna bayyana cewa tabbas abin da Aminu Saira ya tabbas bai dace ba. Kamata ya a ce tun da jarumar ta mutu a ranar Juma'a, a ranar Alhamis za a yi jana'izar ta ranar Juma'a, bai kamata a ce ya saka shirin fim ɗin Labari Na ba, kamata ya a ce ya tafi hutu. Hakan ne yasa wasu da yawa suke tabbatar da cewa a yanzu haka neman kuɗi ya fi mutuwar da aka yi, domin mutane da yawa sun bayyana cewa da ma bai saka shirin fim ɗin ba, ya bari sai wani satin dudan mutuwar da ta yi. A yanzu haka mai sauraro, kana ganin cewa wannan abin da Aminu Saira ya dace ko kuma bai dace ba? Domin a halin yanzu wasu suna cewa ƙara da ya sa, domin kuwa ba dawowa za ta yi ba, ƙara da ya nemi kuɗinsa. Wasu kuma da yawa suna bayyana cewa kawai dai bai kamata ya sa ba, domin ita ma ta kasance tana taka rawar gani a cikin shirin fim ɗin. A yanzu haka mai sauraro, kai me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari wannan rahoto a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ya dai kasance da wannan tasha ta mu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.